Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad. Tare da farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. 'Yan majalisa a Najeriya sun yi farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. 'Yan majalisar dattawa a Najeriya sun yi barazanar tsige shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga kan karagar mulkinsa. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya bayar da umarnin ƙara yawan jami'an tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Kamfanin mai na NNPC ya ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa zai sallami wasu ma'aikatansa daga bakin aiki. Wata kotu a jihar Akwa Ibom ta bayar da izinin aikewa da wani lauya gidan yari. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 28 ga watan Zulhajji shekara ta 1443 bayan tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Yuli shekara ta 2022 miladiyya. Wasu daga cikin wakilai a zauren Majalisar Dattawa a Najeriya sun baiwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wa'adin makonni 6 da ya magance matsalar rashin tsaro da ta addabi ƙasar ko kuma ya sauka daga kan kujerarsa. Shugaban marasa rinjaye a Majalisar Dattawa Philip Aduda shi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai. Aduda ya bayyana cewa sun ɗauki matakin hakan ne a yau Laraba a lokacin da 'yan majalisa na jam'iyyun adawa suka je zauren majalisar cikin tsananin ɓacin rai. A lokacin da 'yan majalisar suka fito daga majalisar suka fara rera waƙoƙi na cewa dole shugaban ƙasa Buhari da Ahmad Lawan su sauka daga kan muƙamansu sakamakon gaza magance matsalar rashin tsaro da shugaban ya yi a ƙasar. Rikicin ya ɓarke ne a lokacin da ake tsaka da zaman majalisar bayan da shugaban marasa rinjaye Philip ya taso da batun matsalar rashin tsaro da kuma yadda za a tsige shugaba Buhari. Bayan bayyana wannan ƙuduri na Philip da ya gabatar, Sanata Ahmad Lawan ya yi watsi da buƙatar hakan, wanda hakan ya haddasa cece-kuce ga 'yan majalisar har ta kai ga sun fito daga cikin majalisar a zaman na yau Laraba. Bayan kammala zaman majalisar, Sanata Ahmad Lawan ya bayyana cewa a zaman majalisar a yau sun tattauna akan haɗin kan Najeriya da sannan sun yi duba akan ayyukan da ya danganci majalisar. Sanata Ahmad Lawan ya kuma yi kira ga shugabannin majalisar da su ci gaba da gudanar da ayyukansu waɗanda suka tattauna a kansu. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya Usman Alƙali Baba ya bayar da izinin ƙara yawan jami'an tsaro a babban birnin tarayya Abuja domin daƙile duk wani yunƙuri na 'yan bindiga. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja Oluyiwa Adejoba shi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Talata. Sanarwar ta ce sufeton ya bayar da umarnin ƙara yawan jami'an tsaron 'yan sanda domin kare kadarorin gwamnatin tarayya. Alƙali Baba ya kuma buƙaci ɓangarorin tattara bayanan sirri na rundunar da ya ƙara jami'an 'yan sanda a ɓangaren. Sufeton ya ce hakan zai taimaka matuƙa wajen ƙara samun hanyoyin tattara bayanai da kuma miƙa shi ga sauran jami'an tsaro domin daƙile yunƙurin ɓata gari. Babban sufeton ya buƙaci al'umma da ke zaune a birnin tarayya Abuja da su bayar da haɗin kai ga dukkan jami'an tsaro tare da aike musu da bayanai wanda zai taimaka wajen kawar da duk wani yunƙuri na ɓata gari. Rundunar 'yan sandan ta ɗauki matakin hakan ne sakamakon bayanan sirri da aka samu 'yan bindiga na shirin kai wa birnin tarayya Abuja hari. Rundunar ta bayyana cewa za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta daƙile duk wani yunƙurin 'yan ta'adda na 'yan bindigan. Gwamnatin jihar Neja ta bayyana cewa za ta haramta aikata baɗala a Minna, babban birnin jihar. Babbar sakatariya a ma'aikatar harkokin mata da walwalar jama'a a jihar, Kaltum Rufa'i, ce ta tabbatar da hakan a yayin ganawarta da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN a garin Minna, babban birnin jihar. Kaltum ta bayyana cewa za a yi hakan ne domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabi jihar.
Sakatariyar ta ce gwamnatin ta bayyana cewa ba ta da masaniyar masu aikata baɗala da ake yi a jihar, wanda hakan zai taimaka sosai gurin taɓarɓarewar matsalar rashin tsaro a jihar. Kaltum Rufa'i ta ce akwai wasu dokokin jihar da suka haramta aikata lalata a jihar. Ta ƙara cewa gwamnatin jihar za ta fara gudanar da bincike akan hakan tare da dakatar da masu aikata hakan a faɗin jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma bayyana mana ra'ayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To, barkanmu da dawowa. Hukumar tsaron fararen hula ta NSCDC ta bayar da umarni ga dukkan jami'an hukumar da su zama cikin shiri sakamakon samun bayanan sirri da suka samu na 'yan ta'adda na yunƙurin kai hare-hare wasu jihohin faɗin Najeriya, ciki har da birnin tarayya Abuja. Mataimakin babban kwamanda na rundunar, Dauda Alkali Mungadi, shine ya sanya hannu a wasiƙar hakan ga sauran hukumomin rundunar mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Yuli. Sanarwar ta bayyana cewa sun samu cikakken bayanin mayaƙan Boko Haram da ISWAP sun shirya tsaf domin kai hare-hare jihohi biyar na Najeriya, ciki har da Abuja. Ya ƙara cewa daga cikin makaman da mayaƙan suka tanada, ciki har da bindigu masu harbo jiragen sama da sauran wasu makaman. Kwamandan hukumar ya bayar da umarnin aikewa da jami'ai wuraren ibada, hukumomin gwamnati da kuma makarantu a jihohi domin daƙile yunƙurin na mayaƙan. Daga cikin jihohin da mayaƙan suke shirin kaiwa hare-hare sun haɗa da jihar Zamfara, Kaduna, Katsina, Legas da kuma babban birnin tarayya Abuja da jihar Kogi. Tun bayan samun bayanan kai hare-haren na mayaƙan da suke shirin yi, al'umma da dama ne a birnin tarayya Abuja da sauran wasu gurare sun shiga cikin fargaba akan yunƙurin hakan. Tun bayan samun bayanan kai hare-haren da mayaƙan ke shirin yi, al'umma da dama a birnin tarayya Abuja da sauran wasu gurare sun shiga cikin fargaba akan yunƙurin maharan. Kamfanin mai na NNPC ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa zai sallami wasu daga cikin ma'aikatansa 500 daga bakin aiki. Mai magana da yawun kamfanin na NNPC, Garba Deen Muhammad, shine ya musanta batun a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na Twitter a ranar Talata.
Garba Deen ya ce babu wani daga cikin ma'aikatan kamfanin da ake shirin sallama daga bakin aiki kamar yadda mutane suke zargi. Deen ya ƙara da cewa kamfanin ba shi da wata niyya da ya ƙudura ta korar ma'aikata domin su canza wasu tsari na zama cikakkun kamfani na kasuwanci. Garba Muhammad ya ce dokar PIA ta shekarar 2021 ta yi bayanin cewa babu ma'aikacin da za a kore shi daga bakin aiki a Najeriya, sannan kuma babu wani da zai sannan kuma babu wani da zai sannan kuma babu wani da za a rage masa albashi bisa dokar ta PIA da ta fara aiki. Wata babbar kotu a jihar Akwa Ibom ta aike da wani lauya mai kare haƙƙin ɗan adam gidan gyaran hali na tsawon wata ɗaya. Lauyan da ake zargi shi ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook a yau Laraba, inda ya ce alƙalin ya aike da shi ne gidan yarin sakamakon kare wani da ya yi a lokacin da ake yi masa shari'a akan zargin ɓatanci ga Gwamna Udom Emmanuel. Lauya ya bayyana cewa a yayin shari'ar alƙalin kotun ya kori wani ɗan jarida ma'aikacin Premium Times. Bayan korar ɗan jaridar, lauyan ya bayyana wa alƙalin cewa bai dace. Bayan korar ɗan jarida, lauyan ya bayyana wa alƙalin cewa bai dace ba, tunda a gaban al'umma ake gudanar da shari'ar, inda alƙalin ya ba shi umarnin ya ci gaba da tambayoyinsa, wanda hakan ya sanya alƙalin ya aike da shi gidan yarin. Lauyan ya ƙara cewa alƙalin ya aike da shi gidan gyaran halin ne ba tare da ya yi laifi ba, kuma ba tare da ya kare kansa ba a gaban kotun. A yayin shari'ar, wasu mutane biyu daga cikin lauyoyin sun baiwa alƙalin haƙuri, amma ya ƙi haƙura. Tun da farko Gwamna Udom Emmanuel shi ne ya shigar da ƙara gaban kotun kan zargin ɓatanci da yake yi wani ya yi masa. Alƙalin kotun ya umarci wanda ake ƙara da ya biya gwamna naira miliyan 1.5. Bayan yanke hukuncin da kotun ta yi wa wanda ake ƙara, lauyan ya sake ɗaukaka ƙara a gaban wata kotun. Lauyan ya buƙaci kotun da ya shigar da ƙara da ta dakatar da waccan kotun a kan hukuncin da ta yanke. Sannan ya ce a yayin shari'ar kotun ba ta baiwa wanda yake karewa isasshiyar dama da zai kare kansa ba. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wacce ya sa da ku, Amina Tare Muhammad, sai dan uwa abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim ne, Khadija Ahmad Tare nake cewa mu kwana lafiya.